Kwanaki 3 kacal suka rage a daina amfani da tsofin takardun kuɗi na ₦200 da 500 da kuma 1,000, a cewar sanarwar Babban Bankin Ƙasa. Labarin da ke ci gaba da jefa mutane cikin kuncin rayuwa sakamakon ƙarancin kuɗi a hannun mutane, wadda har ta kai an fara cinikin kuɗi da kuɗi a cibiyoyi da wuraren hulɗar kuɗi.
To idan kana da ₦1,000 a cikin banki, sai dai ba a baka 900, a ɗauki ₦100 nan. To kaga kenan an koma cinikin kuɗi. Wannan ai ba ci gaba ba ne gaskiya. Wannan mun shiga cikin wani hali na daban da wani ma za ka ga gidansa da yunwa ake kwana, kuma gashi da kuɗin.
Dole abu ya taɓa al'umma. Ka kai kuɗinka ka ajiye a banki, ko kuma idan kaɗan ɗin nema a wannan lokacin, a ce ba za ka samu da yawa ba, amma ga abin da za ka samu. Kaga sarƙon matsala ta yi sauƙi ko? To amma sai ka kai kuɗin ka ajiye, kana da kuɗinka, iyalanka suna zama.
Haka kuma wani shaidar gani da ido ya bayyana mana irin dabarun da masu hada-hadar ke amfani da su wajen samun kuɗaɗen da suke yin wannan cinikayya.
Wani zai je da ATM sama da 10, sama da 15, wanda zai je ya ciri kuɗi ne domin ya yana siyarwa. Sai zo riƙa siyarwa 8,000 a 10,000, 20,000, 18,000. Saboda wannan yana ƙara zawo talauci da kuma wahala wajen samar da kuɗin, gaskiyar magana.
Aminu Ali guda ne cikin masu sana'ar hada-hadar kuɗi ta POS, wadda ya ce tabbas hakan na faruwa. Amma wasu na ɗaukar matakin ne sakamakon wahalar ɗawainiyar da suke sha kafin samun takardun nairar.
Karɓar kuɗin, to sai ka yi sun sama wani charges wanda ka san cewa ma ya wuce abin da ake nema akan wannan kuɗin. To shine abubuwan da duk suka yi. To ka kuma ba a sana'a wacce babu riba a cikinta. Kowa in yi lissafin sa ya ga da akwai fitar da zai iya fita a ciki, sai ya sa amount ɗin da ya ga zai iya fita, isa wannan charges ɗin yayi yawa gaskiya.
Kan wannan batu ne muka tuntubi Malam Aliyu Sa'id Galamawa domin jin hukuncin cinikayyar kuɗin a addinin Musulunci, wadda ya ce cinikin kuɗi da kuɗi ko ƙara wani fiye da yadda yake a ƙa'ida sakamakon ƙangin da aka shiga bai halatta ba.
Charges na banki wannan ba za a ɗauke shi ba kai tsaye ba, tunda ba za mu iya mu'amala babu bankuna da yanzu. Ana cikin ajin ad-darurat tubihul mahzurat, larura tana halasta wasu abubuwa, so wannan daban. Amma charges ɗin da yake ba na banki ba ne kai tsaye, kawai na saboda wata wahala ne yanzu da kuɗi yake yi, sai ka ganna ni da shi kake so, wannan ba zai halatta ba.
Mahukunta da sauran al'ummu na ci gaba da bayyana tarin zarge-zarge kan yadda wasu manajojin banki ke yin kwana da miliyoyin takardun sabon kuɗaɗen da aka ba su domin canzawa jama'a. Shamsuddin Abdullahi Limawa,